Barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ɗawainiya? Lafiya ƙalau.
Allah yawa gidan TV nan albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna godiya da wannan tattaunawa.
Barakallahu hidindimu ya ɗawainiya.
Allah ya amsa mana.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Allah baya.
Na'am.
To akramakallahu, abu na farko, yana da kyau al'umma san menene al'umma ya kamata su mai da hankali shi musamman a wannan kwanaki 10 na shi watan Zulhijja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan uwa mai ƙoƙari Malam Ibrahim M Labaran daga wannan gidan TV mai albarka wanda ana yawan ganin sa yana yada irin waɗannan alkhairai din mai suna Madubi TV.
Allah. Dubi rayuwa.
Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya muku jagoranci.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin amin.
Wannan aikin haka yake dama, wani abu ne na Turawa, isa synergy, haɗin gwiwa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani shi ɗauka zai yi, wani akwai dabarbarun da zai je ɗaki ya gyaggyara shi, su kuma malamai za su zauna su yi research, masu kuɗi da sauransu su taimaka wajen data ta ko'ina dai kowa ya ga ta inda za a shigo a ga wannan saƙon yayi.
Na'am. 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 Na'am.
Ina yi wa kowa addu'an alkhairi, Allah Ubangiji ya mana tawfiki.
Amin amin.
Ga mu a cikin 10 na Zulhijja, wanda yau har mun ci kwana 3 ne ko 4 a cikinsu, dan sauran kwanakin ba su da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan kwanaki tabbas kwanaki ne masu muhimmanci, kwanaki ne masu girma. Bal malamai sun yi kusan ittifaki cewa babu wasu ranaku waɗannan guda 10 ɗin da za ka samu wasu ranaku guda 10, na'am, da za su kai, za a samu wasu ranaku guda 10 da suka kai waɗannan girma a dukkan ranakun shekara.
Na'am. Na'am.
Wannan ittifakan ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, ma min ayyamin al'amalu salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi.
Alaihi wasallam. Na'am.
Babu wasu ranaku waɗanda ayyukan ƙwarai suka fi soyuwa a wajen Ubangiji min hadhihi, na daga waɗannan kwana 10, ana nufin 10 Zulhijja.
Na'am.
Kaga ma min ayyami, nan gurin akwai technicalities na malaman usulul fiqh wanda suke nuna cewa ranakun nan sun game dukkan wasu ranaku na shekara ne, har gomar ƙarshe na Ramadan bai kai waɗannan goman ba, wannan kwanaki 10 ɗin ba.
Na'am. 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 Wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja.
Sai dai kawai malamai suna rabewa, suna cewa ranaku na rana daga fitowar rana har faɗuwanta babu goman da ya kai waɗannan.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda daga faɗuwar rana har ƙarshenta har fitowarta babu kuma daren da ya fi goman Ramadana.
Na'am. Na'am.
Kenan a rana wa'annan goman sun fi kowanne falala, a dare kuma wa'ancan ba wanda ya fi su falala, saboda wannan gini wannan dare, masu dare saboda akwai daren Lailatul Qadr a ciki, Lailatul Qadr khairun min alf shahr.
Su wa'annan yini, su kuma wa'annan dare. Na'am. Masha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
So daga wannan wata garaɓasa ce mai girma a cikin kwanaki 10 nan.
Na'am.
Sahabbai da suka ji garaɓasan nan ta yi yawa, sai suka tambayi manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah? Ya manzon Allah, har jihadi? Saboda sun san girman jihadi.
Na'am.
Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna da kwaɗayi wajen son aikin lada, wajen son rabauta, wajen ɗabbaka abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce sai suka tambaya, saboda sun san girman jihadi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Annabi ya karanta musu girman jihadi, sun ba da kansu, sun ba da dukiyarsu har addinin nan ya iso mu.
Na'am. Na'am.
Allah Ubangiji ya zaɓi sabon Annabi ne, ya haɗa shi da su, ya ba su baiwa ta kishin addini, ta gudunmawa har addini ya iso wannan, dan su isar mana da Qur'ani zuwa wannan lokaci din.
Na'am.
So da haka saboda son ayyukan falala suka ce har jihadi ya manzon Allah, saboda su san girman jihadi. Sai Annabi ya ce har jihadi fi sabilillah.
Na'am.
Amma sai Annabi ya ba su wani nau'in jihadi guda ɗaya wanda ba kowa yake rabauta da shi bai ce in an samu irin wannan jihadin watakil ladansa ya kai aiki a wannan 10 ɗin.
Na'am. Na'am.
Sai sahabbai suka ce wani irin jihadi ne? Annabi ya ce mutum ya fita da dukiyarsa da ransa.
Na'am. Na'am.
Muƙaddara yanzu a ce kai kafi kowa dukiya a Afirka, ka tara dukiyar gaba ɗaya, kuma mutum ya fita jihadin da dukiyar da ransa duk bai dawo da komai ba.
Na'am.
Annabi ya ce sai irin wannan, ku duba girman fa, sai irin wannan ne watakil aikinsa zai kai wanda ya aiki a wannan 10 ɗin nan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
To kaga a wannan 10 kenan akwai manyan garaɓasa da suke kuɓucewa al'umma, al'umma kuma suke wasa da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa na ɗan saka wasu, na fitar mana da wasu nuktodi guda 5.
Na'am.
Wa'annan nuktodi guda 5 ɗin game da 10, game da wannan 10 da muke ciki, ga sunan.
Na'am. Na'am.
Na ɗaya, akwai ƙalubale a cikin wannan 10 ɗin.
Na'am.
Ƙalubale mai yawa.
Na'am.
Ƙalubale na ɗaya, kwana 10 ne kadai.
Kacal.
Kacal.
Duk kwana ɗaya in ta tafi, mutum ya yi asaran abin da annabin nan ya faɗa na falala. Abu na biyu, lokacin ƙanƙani ne, shine 10 ɗin ai.
Na'am. Eh.
Lokacin ɗan ƙanƙani ne.
Bai da yawa.
Kenan ba a buƙatan ka yi sassauci.
Na'am.
Kwana nawa ne? Kwana 10. Ka jira azumin ka kwana 10, kwana 9 ne ma. Tunda ba azumi ran sallah.
Kwana 9 ne. Na goman sallah ne.
Larabawa suna kira abu 10 ko da 8 ne ko 7, in dai kwanakin sun fi yawa.
Na'am.
Larabawa suna ba wa abu hukuncin cikakke idan mafi rinjaye ya tabbata a cikinsa.
Mafi rinjaye. Na'am.
So da haka kar mutum ya yi wasa a ciki. Wannan shine na biyu. Na uku, mafi girman ƙalubale a ciki.
Na'am.
Malam M Labaran.
Na'am.
A Ramadan akwai shaidanu?
Kama kallon.
Akwai shaidanu? Ba ana daure su ba?
Ana ɗaure su, aka kama kallon.
A kwana 10 nan fa, ina annabi ya ce mana ana daure su?
Babu.
Kaga suna da bambanci da na Ramadana.
Na'am.
Ramadana ana daure shaidanun da aljanu.
Har shaidanun mutane ana ɗaure su.
Amma yanzu mutanen ma su ne shaidanun fa.
Mutane su ne shaidanun, aka kallon.
Yanzu mutanen su suke hana ma mutum ya ibada, zai azumi a cikin ne ma wannan kwana 10 din. Wannan shine ƙalubale na uku.
To ya kama kallon, kafin ka wuce kan na katse ka da kai maganin shaidanu.
Na, na, na.
Hatta su kansu jami'an tsaro suka ce a cikin kwanakin Ramadana suna samun ƙarancin masu laifi.
Allahu akbar. Saboda an kama waɗanda suke shajja'a su, wanda suke encouraging a yi shaidanan, a yi musu criminalities, a ce ya duk babu.
Suna ɗaure shaidanun. Na'am. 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 Wannan kuma babu. Ko ba azumi mutum yawancin mutane suke bai su shagala da wani abu su manta ma wannan kwanakin suke.
Kwarai da gaske, sosai sosai kuwa. To wannan kuma babu.
Na'am.
Wannan kwana 10 kuma babu, ba inda annabi ya ce za a daure maka shaidanu a kwana 10 sabanin Ramadana.
Na'am.
Abu na huɗu, a Ramadana zaka zo ga ana tarawih, zaka ga ana buɗe baki, zaka ga kowa yana azumi.
Na'am.
A wannan fa, a wannan iya ikonka da ƙarfinka da jajircewanka da ƙaunar Allahnka da girman Allahnka.
Na'am. Wannan kan babu.
Wannan shine na huɗu.
Na'am.
Kenan a ƙarƙashin na huɗu za mu samu na biyar.
Za a samu na biyar.
Na biyar shine na farko, shedan ɗin da ake daurewa a Ramadan yana nan.
Yana nan.
Shedan ɗin zuciyarka yana nan, tunda baka gani ana tarawih, ba kowa ke azumi ba.
Yana nan. Na'am.
Yanzu sai ka ɗauka zaka ce ai na ji wani ma ya ce shi gobe ba zai ba, yau zai huta.
Haka ne.
Akwai shedan na zuciya.
Shaiɗanun abokai da shaiɗanun ƙawaye duk suna nan.
Na uku, akwai shedanu na mutane.
Na'am.
Na huɗu, zaka ga ana cin abinci a gabanka. Ba wani damuwa ba ne, amma a Ramadan ka ga mai cin abinci ma sai ka ce kai an yi wannan musulmi ne kuwa?
Gaskiya ne.
Amma yanzu kowa zai ci.
Sosai ma.
To kenan wa'annan kwanakin suna da ƙalubale irin wa'annan da na faɗa.
Na'am.
Akwai na biyar, aikinka kai kaɗai ne. Shi ne dai maimaita wancan.
Gaskiya ne.
Wancan amalul fardi ake kiransa, wancan kuma amalul jama'i.
Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Duk lokacin da aiki kai kaɗai ne akwai rashin ƙarfin gwiwa.
Sosai, sosai.
Shi yasa yanzu da za ka yi tafiya ta kilomita 10, in kai kaɗai ne wala za ka gaji a cikin minti 10 farko.
Sosai. Za ka
Amma in kuna da yawa da jama'a, ana hira, ana tattaunawa, ana baka san an yi sa ba.
wataƙila har a yi sama ga hanya ai ta yi sauƙin isa sosai, sosai, sosai,
Wai mutum ya ce kai ni wannan abu har exercise in kai kaɗai za ka fita ka za gari inda kai minti 20 ka gaji. Amma in ko da yawa ne fa, a kun fito kuna da 'yar ƙwallon ku da kuke bugawa ta exercise, wannan ya buga, wannan ya buga, Abdallah Mansur Yalwa ya buga, Rijiyar Abdallah Rijiyar Lemo ya buga, wannan ya buga, sai kaga ba a gaji ba.
sosai. Masha Allah. Kuma aka makalla kan da kai magana, wannan zai kasance watakila shi mutum yana azumi, iyalinsa ba ta azumi, ko ƴaƴansa haka dai, ko oho kawai is normal abu.
Na akwai discourage, akwai abubuwan da za su yi discouraging din wannan ibada din.
Gaskiya akwai ƙalubale.
Ka zo kai baka kai kana azumin, a ce ina baka saya mana kaza ba, ai kaza ba, ina kuɗin cefa ne, ina kaza, ai girki mai daɗi, ka ce kai gobe kan tunda na yi yau, shedan sai ce ka huta gobe mana.
Na'am.
So wannan dai su ne kaɗan daga girma da falala na wa'annan goman da muke ciki insha Allah ta'ala.
Na'am. To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi. Yan uwa, kun dai ji irin falala da kuma ƙalubalen suke cikin wannan kwanaki. Don haka yan uwa, ku yi amfani da damar da kuke da shi, domin jiya ta wuce, yau ita ce taka, gobe kuma ta mai rabo ne.
Na'am.
Baka san za ka kai ko ba za ka yi ba.
Allahu akbar.
To yan uwa, wannan ƙalubale ne a gare mu, mu da hankalin mu zage akan wannan kwanakin karin bari.
Allahu akbar.
To akramakallahu, kamar yadda muka kawo wannan kuma aka yi bayan sai gamsasshen bayani da al'umma su fahimta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To akramakallahu, yanzu kamar irin abin da ya shafi mayar da hankali a kai a wannan kwanakin, ayyuka, wani ayyuka ya kamata mutum su mai da hankali musamman ranar Arfa?
Ayyuka kenan. Na'am. Na'am. To kafin mu je na ranar Arafa, a cikin goman kanta akwai ayyuka.
Na'am.
Na farko akwai azumi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, sahabbai suna yi a azumci wa'annan kwana 10 din.
Na'am.
Mun san yadda girman azumi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana hadisin kudusi, Allah yana cewa duk aikin ɗan adam nasa ne sai azumi, wannan nawa ne, ni ne kuma zan saka da shi.
Na'am.
To kaga yana daga cikin manyan ibadu da za a yi a cikin wannan kwanakin shine azumi.
Na'am.
Musamman kuma za akwai azumtar ranar Arafa wanda za mu zo kansa.
Na'am.
Akwai azumtar ranar Arafa, wanda azumtar ranar Arafa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai kankare shekaran azumin shekaran baya da shekara ta, zai kankare zunubin shekaran baya da shekara ta gaba.
Na'am. Na'am.
Wannan zunuban ana nufin ƙananan zunubai ne banda manya.
Na'am.
Manyan zunubai tuba da istighfari da barin sabo shi yake kankare su. Ƙananan zunubai kuma su ne ayyuka na ƙwarai suke kankare su. Wannan aiki na farko kenan.
Na'am.
Aiki na biyu, akwai yawan kabarbari, yawan kabbarori da zikirin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Allah ya gaya mana liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
Na'am.
Kaga sai Allah ya ce liyadhkuru ismallah fi ayyamin ma'lumat.
Na'am.
Abdullahi dan Abbas aka yi riwaya daga gurin sai yake cewa ayyamin ma'lumat ana nufin ayyamul ashr min Dhulhijja.
Na'am.
Kaga riwaya ce ingantacciya daga shi shaka jumhurin malamai suka ce kwana 10 ne. To kaga yanzu mun samu wata ibada a ciki na me, na zikirin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Zikirin nan kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd, da sauran zikirirruka da mutum ya sani irin su karatun Qur'ani, hailala, salatin annabi.
Na'am.
A ciki kuma sai aka ce alama razaqahum min bahimatil an'am. Kenan mun ƙara samun wata ibada na cikin goman nan, shine layya.
Na'am. Na'am.
Layya tana da girma, tana da falala. Annabi ya faɗa game da falalan aikin hajji. Annabi ya ce alhajju ajju alhajju alhajju wasajju.
Na'am.
Shi aikin hajji zubar da jini ne da kuma zikirin Allah subhanahu wataala. To layya ma haka, layya ma haka ana so ka yanka da yawa, ka yanka raguna, ka yanka raƙuma, iya ainihin kuɗinka da yalwarka, iya abin da zaka yalwata, iya ɗaukaka da zaka samu, kuma Ubangiji zai mayar maka da su bayan layyar da yawa.
Masha Allah. Na'am.
Allah zai mayar maka abin da kai. Babu aikin ƙwarai da zaka yi da niyya mai kyau da neman lada, wallahi face ka samu ribar kafa, ka samu ladan kuma Ubangiji ya baka madadinsa bayan layyan ta wuce. Allah ya tabbaka buɗi na kuɗi. So wannan ibada ta yawa, ibada ta huɗu kenan.
Ga lada kuma ga abin.
Ibada ta biyar, akwai zumunci, sada zumunci, yin sadaka. Mutum kaga yana ta tunanin, musamman a halin yanzu da ake ciki, yana ta tunanin ya ma idin za ta zo, ya ma sallan za ta zo masa, kaɗan rage masa wani abu dan ya zama ya zo da farin ciki. Farin cikin da ya shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin abin nan ibada a wajen na dan adam shine sururun yudkhiluhu fi qalbil muslim ko wani abu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Farin ciki da zaka sa a zuciyar musulmi, to a kyautata, a ba da kayan abinci, wani ma a sayi abin layyan a ce wani ba za ka yi ba gashi in baka.
Na'am.
To wannan zai sa mutane farin ciki.
Na'am.
Ɗinke-ɗinke da ake na layya, na idi, ka ɗinka wa yara, yaran makwabta wanda ake da hali a yi musu, marayu marasa ƙarfi a yi, a sa wannan farin ciki din. Yana daga cikin ibadu masu kyau. Sakin fiska da yafuwa duka ibadu ne a cikin wannan wata din.
Na'am. To akramakallahu.
Sai kuma azumin Arafa da na faɗa yana zuwa ranar 9 ga wata, na faɗi falalarsa insha Allah.
To akramakallahu, kafin mu wuce wannan gaba, cikin maganganun da akwai gaɓoɓi guda biyu.
Na'am.
A wannan al'umma, kamar yadda muke cikin hali na ƙaƙa na ƙayi, al'umma tana cikin tashin hankali.
Na'am.
Wani shi yanzu damuwarsa ba layyan ba ne, damuwarsa ma abin da zai ci a gidansa shine babban damuwarsa.
Na'am.
Kuma akramakallahu, kayi magana a ciyar da marayu da sauran bayan Allah mabukata. To akramakallahu, a wannan gaba akwai abin da ya kamata al'umma su mai da hankali, saboda nakan ji wasu suna cewa su an ba su abin layya ma za su sayar ne sai abinci saboda babu yadda za su yi.
Na'am. Shi yasa a cikin bayani na ce in mutum zai ba da, ya duba wani wanda yana ga kamar ba zai layya ya bashi abin layya.
Na'am. Na'am.
Sai na ce ya haɗa masa da kayan ɗan masurufi, kayan da zai dafa.
Masha Allah. Na'am.
Dan yanzu ko darasi da muka yi da mata last week, wata mata ta ce malam ni an mun alkawari za a mun layya kuma an aiko kuɗin yana hannuna. Haka ne aiko?
Na'am.
An aiko kuɗin yana hannuna. Malam ni an mutu an bar min marayu 7.
Allah sarki.
Wa'annan marayun hannu baka hannu ƙarya, mu muka sai yadda muke mu ci abinci. Malam yanzu in na sai da wannan abu ko kuɗin abin layyan nan, in na sayi abinci maimakon abin layya tunda mu ba bukatansa muke ba, na yi laifi tunda shi ya bani kuɗi ne don haka. Na ce magana guda biyu. Idan za ki iya kuɗin, misali a ce an baki 200,000 ne, za ka iya samun abin layya wanda ba zai fi 70,000 ba ɗan daidai, 130,000, sai a yi sayayyan kayan abinci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kina ga a'a ko kana ga lalle da lalle kai gara ma ka haƙura da layyan gaba ɗaya ka yi sayayyan kayan abinci, to sai na ba ta shawari. Na ce shawari na ki bugawa wanda ya baku kuɗin nan ya ce ku sayi abin layya, ki ce to ba ne Allah ya saka maka da alkhairi, ladan da kai mana kake so ka samu na layya yana nan, amma mu fa ga halin da muke ciki, za mu yi aiki da kuɗin da ka ba mu na layya mu sayi kayan abinci.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ya ce babu damuwa shikenan.
Na'am. Na'am.
Idan ya ce a shi layya yake so a masa, to wannan dama sadaka ana identifying abin da za a yi da ita.
Sadaka ce. Na'am. Na'am.
Wataƙil kuma ma ya ce a to yanzu abin layyan ku yanka, Bari kuma in aiko muku da kayan abinci ma a haɗa.
Masha Allah.
Wataƙil shi bai sani ba ne saboda ba sa roƙo, sun kame mutuncinsu, la yas'aluna nasa ilhafa. Ko wanda Allah subhanahu wataala ya faɗe su a cikin Qur'ani, wanda sun kame kansu amma ba sa roƙon mutane ko sofa ne.
Na'am.
Wataƙil ta riƙe mutuncinta ne, ya samu humul jahilu agniya'a min at-ta'affufi.
Na'am. Na'am.
Masu kuɗi suna ganin ko masu kuɗi ne su ma saboda sun kame ba sa yi, ya ɗauka iya abin layya ne bukatanta. To in ta gaya masa wataƙila ya ce a to babu damuwa, bari mu aiko kaza ma a yi layyan a yi kaza, tunda muna da masu alkhairi, masu kuɗi.
Na'am.
Wallahi galibi yanzu Allah dai ya saka da alkhairi, suna jin da'awa ta malamai da kira na malamai. Wallahi alhamdulillah ana farkawa, masu kuɗi gaskiya suna kwatanta abin da ya dace.
Ganin cewa mutum zai ba da layya inda hali ya haɗa da abin da za a ci. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya kawo ta gaba da muka tattauna da shi, yake magana musamman masu ɗaukan nauyin mahajjata.
Hafizahullah. Malam Dr. Jalo Jalingo hafizahullah.
Wani zai ce ya ba wa mutum kujerar aikin hajji, amma an ba shi kujerar hajji nan yana son zuwa, amma za ka samu kuɗin zai passport bai da shi, kuɗin zai bari a gidansa guzurin bai da shi.
Na na na. Allah.
To kan sai shiga kokwanton na anya ko na je ni kan na je na bari iyalai, kuma an ce ka yi guzuri. To akramakallahu, mun kawo wannan akan abin da ya shafi mahajjata suna nan suna ta dawafi da sauransu.
Na'am.
Duk wannan abubuwan mun kawo su ne ƙarƙashin wanda watakila wanda ba su samu zuwa aikin hajji ba. To akramakallahu, akwai wani abin nan da aka yi ga su mahajjata, ko da a taƙaice ne, wataƙila musu fatan alkhairi, ko kuma wanda bai samu zuwa ba mu yi fatan ya mu ta addu'a dai, muna sa ran da shauƙin Allah ya kai mu wannan waje.
Na'am. Alhaji babban abin da za a ja hankalinsa a kai shine ya ji tsoron Allah.
Na'am. Na'am.
Aikin haji Qur'ani ya bata sharuɗa da yawa.
Na'am.
Qur'ani ya ce mana faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Na'am. Wajidala. Na'am.
Wanda ya riga aikin haji ya wajabta a kansa, ya samu kuɗi, ya samu iko, ya sauka a Saudi Arabia a miƙati, har ya saka ihrami, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Na'am.
Babu duk wani abu na shedana, shedana na baki. Kai rafasu malamai suka ce har matarka da kaje da ita kar ka yi maganan da zai nuna akwai wani abu na soyayya na tsakani, ba ina nufin soyayya adi ba, wanda zai nuna abu na sha'awa a tsakani, suna fassara duka da rafasu a nan gurin.
Eh. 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 Na'am.
Balle kuma matar wani, balle kuma a wani ake magana na batsa, wala rafasa wala fusuka, babu fasikanci da dukkan nau'insa.
Na'am. Na'am.
Ashar ashar, cin mutuncin mutane, taba musu kayansu. Wasu ga samun sun tafi aikin hajji, sun tafi Saudiya ma don su yi sata ne.
Sosai akramakallah ana samu.
Can baya an yi ta samu. Wala jidala fil hajji, har musu, har musanya ba za ka yi ba sai abin da ya shafi na tambayan addini.
Na'am.
Ya ce a'a ba haka hadisin yake ba, a'a ga yadda hadisin yake, a'a ga yadda Imam Malik ya faɗa, a'a ga yadda Abu Hanifa ya faɗa, a'a ga yadda sahabbai suka aikata. Irin wannan musu na neman ilimi shi ake so.
Na'am.
Amma wani musun fa, wani musun zaka ga kamar za a yi dambe kuma aikin haji.
Na'am.
Ka ji ana ashar. To su ji tsoron Allah su yi aikin haji mai kyau, sannan a nemi nufin Allah subhanahu wataala.
Subhanallah.
Nabi yake cewa man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu.
Na'am.
Duk wanda aikin haji bai yi fusuka wal jidala wal da aka faɗa ɗin nan, rafatha wala fusuka wala jidala ɗin nan da aka faɗa ba, raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranan da mahaifiyarsa ta haife shi.
Eh. Na'am. Na'am.
Saboda haka su yawaita abin nan, a yawaita nisantan abubuwan da zai bata maka aikin haji. A riƙe harami ɗin nan guda biyu. In kana Madina, sallah ɗaya a Madina tafi sallah 1000 ta garin ku. In kana Makka, sallah ɗaya a masallacin Makka, sallah haramin Makka ya fi sallah 100,000.
Allahu akbar.
In kai ɗawafi lada ne, babu Kaba a garin ku. Duk wanda ya samu dama a ƙasa ba a yi sai da ihrami. Ka hau sama ɗin gurin da aka bawa dama kowa yayi, kai ta samun ɗawafinka.
Na'am. Na'am.
Kana wannan ɗawafin kana exercise, jikinka yana ƙara kyau. Yadda malamai suka ce motsa jiki yana ƙara lafiyar jiki.
Na'am.
Mutum ya zagaya matuƙar ba yana da wani cuta da za ta wahalar da shi ba, mutum ya yawaita ɗawafi, ga lada ga motsa jiki. Shi yasa galibi wanda suka je aikin hajji suka dawo suna cewa wallahi jikinsu ma yana ƙara lafiya. Kamar yadda wanda ya azumci watan Ramadana zaka ji sun ce wallahi na ƙara lafiyar jiki, ulcer na bata tashi.
Masha Allah. Na'am.
Saboda mu ibadar mu musulmai, alhamdulillah Allah da kazuta musulmai, mu ibadar mu musulmai duk ibadun mu lafiya ce da kwanciyar hankali da nitsuwa, lafiya ta zuciya da lafiya ta jiki gaba ɗaya.
Na'am.
Abu na ƙarshe da zan cika da shi, duk wanda ka samu ya je aikin hajji zaka samu yana da buɗi.
Na'am.
Waɗanda ya zama na su an tura su ne ko an biya musu, su ne 'yan kaɗan.
Su ne ‘yan kaɗan.
So bayan Allah da suka je aikin hajji, ku duba waɗanda ba su zo ba kuka bar su a gida kuma ku kyautata musu. Balmani na fi fifita a halin yunwa da fatara da ake ciki da ka biya wa mutum aikin hajji.
Na'am.
Gara kuɗin aikin hajjin yanzu an ce miliyan 8 ne har da wani abu aikin hajji.
Miliyan 8 har da wani abu.
Ka ɗauka ka biya wa mutum ɗaya, mutum ɗaya nan yana gidan haya, yana cikin matsalan kasuwancinsa.
Yana gidan haya.
Wallahi in ka samu mutum huɗu Kowanne ka bashi 2 miliyan ya faɗaɗa kasuwancinsa. Nan da wata shekara Allah yi wa kasuwancin albarka, shi ma za ka ga yana ɗan fitar da abin da zai taimaka wasu. Sabanin ka dunkule shi a mutum ɗaya, ka tura shi aikin haji, ya dawo yana biyan bashin kuɗin abinci na kwana 40 da Sosai kuwa.
Wataƙila da bashin ma ya ce ya tafi. Dan ni na san wanda an biya masa, akramakallahu, kuɗin passport da aka haɗa masa.
Sosai. Da yawa kuɗin passport ma sai ya san yadda zai kama kabisa, balle kuɗin da zaka bari na kwana 40 a iyalanka. Kuma aikin hajjin mu a Najeriya sai an yi kwana 40 har da wani abu, wanda muna kira a gyara mana aikin hajjin nan ta yadda maimakon ake kwana 40 ɗin nan, kwana 25, kwana 20. Kai, wata ƙasar wala zaka samu sati 2 mutum ya gama aikin hajjin sai yana marmari. Wasu ba za ka samu alhazan ana aikin hajjin, an gama aikin hajjin nan an zo an zauna a wannan zaman da ake na wajen kwana 25. Wallahi wasu a nan suke karya aikin hajjin su. Wani ma har ka ji yana faɗan baƙaƙen maganganu: "Ni kan na gaji da garin nan." Makka kace ka gaji da ita dan me yasa? Domin mun kawo wani ka'idan wai sai an yi kwana 40. A ina aka samu wannan? Dan kasuwa ya bar kasuwancin sai dawo ya samu ya lalace, saboda ya bar mutane, ya bar yara akan kasuwanci, ya zauna kwana 20 da wani abu baya komai.
Yana can amma hankalinsa na nan.
Yana nan, hankalinsa na nan gurin. Wani a nan garin, a garin da yake ma, in ya kwana 2 bai je kasuwa ba sai an samu problem, balle a ce ya gama aikin hajjinsa ko a bar shi ya kwana sati 2 yana zaune. Wannan muna kira a dukkan hukuman alhazai na ƙasa da na jihohi a tsaya a ƙara inganta, a duba waɗannan kwanaki ɗin. Mun san wallahi ƙaunar Allah ne yake sawa ake sawa a yi kwana 40 har kwana 50 don a samu ibadun da yawa, amma fa ake dubawa in ma ana so akwai ƙasashen da suke irin wannan tsari ɗin. Za a ce kai booking ɗinka na tafiya aikin haji ɗan sati 2 ne ko ɗan sati 3 ko ɗan wata ko ɗan kaza. Wasu su ce su suna sati 2 saboda suna da kasuwanci, suna da office, suna da exams.
Uzurorin.
Wani ma yana karatu a university ya tafi aikin hajjin nan. Ka je ka zaunar da shi sati 3 bayan ya gama aikin haji. To sai a ce ina 'yan sati 2, sai a tsara jirgi, airline carrier da ya tafi ya ɗauke mu ya kai mu. A bayan sati 2 muna da mutum 500, complete jirgi kenan da zaka dawo da su. Wani kuma wallahi in cewa kai ya zauna wata 3 ya ta wannan ibadan, wallahi wani zai zauna.
Ba ruwan shi.
Yana son haka. To kaga waɗanda suke so su jinkirta, tunda jirgi ne ake booking, sai a ce to wasu kuma a sake booking 'yan kwana 30, a yi booking ina 'yan kwana 40, a yi booking ina 'yan kwana 60.
Ba ruwan shi.
Tsari ne ƙasa za ta yi.
Kowa an ba shi haƙƙinsa.
Tsari ne ƙasa za ta yi.
Masha Allah.
Kowace ƙasa kuma haka suke tsara kayan su. Sai mu Najeriya kullum a ce sai mun yi kwana 40 da wani abu. Alhamdulillah, yan international wani ma zaka ji ya ce aikin haji na gaba ɗaya kwana 12 ne, saboda ya tafi ana gobe Arafa, yana sauka in ya sauke umra washe gari zai wuce filin Arafa.
Wai iya kuɗin ka iya shagalin ka.
Sosai kuwa, sai ka samu a cikin kwana 6 ya gama aikin haji, a ƙarshen sati 1 ya gama ziyarce ziyarcensa ya dawo Najeriya.
Wani man ya ce ya ja kawan bai
Ba za ka san ya je ba. To wannan muna kira, na ji daɗi da ka bana wannan gaban, Allah ya maka albarka.
Amin malam.
Na'am.
To Allah ya saka da kai. Yan uwa mahajjata, kun deji wadda wasu je ba suna ta addu'a da shauƙin su je. Aka maka Allah, kana cikin magana wani mawaƙin Afirka TV. Kullun ya abin nan sai ya fashe da kuka.
Allahu
Wai ke cewa kullun in na tuna inna safa wal marwati min sha'airallahi, zuciya sai ta girgiza.
Safa wal marwata. Inna safa wal
Kuma tukunna ya je yana ta addu'an ya je tukunna idan sa ya bar kwalla saboda falala da kuma wajen.
Ya Ubangiji, muna addu'a ga wannan bawan Allah yadda har zuciyarsa take kuka da bai samu ya je aikin haji ba, da shi da M Labaran Da mu da muka jajje, Allah Ubangiji kar ka yanke mana, ka kaddara wannan bawan Allah na Afirka TV ya halarci wannan guri mai albarka, kuma in ya je Allah kar ka yanke masa, ta maimaitawa tare da bawan Allah nan da muke tare da shi.
Akramakallah. Amin ya hayya. Amin ya hayya. Amin ya Amin, amin. Amin.
Na'am.
To dan uwa Malam Abubakar Kanta maka dai ji malam ya maka addu'a. To akramakallah, sai abu na ƙarshe wanda shi za mu kulle.
Na'am.
Ran sallah wataƙila akwai abubuwan da ya kamata a yi na kabbar bari da sauransu da kuma yanke da kuma babbar tambayar mu, akramakallah.
Arafa ta faɗo Asabar. Yawwa, na san kamin.
Ita ce babbar tambayar ta mu, akramakallah.
Na'am.
Azumin Arfa ta zo daidai da ranar Asabar. Akramakallahu, a wannan ƙasa tamu Najeriya da Allah ya jarabe mu, social media ta zama hanjin jimina, akramakallahu.
Akwai na ci, akwai na zuba.
Wanda mu a baya a sanin mu lokacin da muke Facebook muna yan tara gutsa, lokacin ko muka sani kuna ta fama da abubuwa da ake ku yi nan, ku yi attacking wannan, ku attacking nan, a haka a hankali har muka zo muka tare muku wasu wuraren.
Allah.
To akramakallahu, akwai mutane, wani zai kawo dalilai ne na ilimi cikin fatoyin azumi ran Asabar da ya zo Arfa. To sai na ga wasu suna zage-zage da cin mutunci. Wani zai kawo maka dalilai na ilimi, maimakon in za ka rushe ka rushe da ilimi, sai ga mutum kuma ya je yana cin mutunci da zagin wani wanda shi kuma kowa mai da kanshi malami.
A nan gurin kafin na yi magana kan azumin ranar Arafa, ina so in ja hankalin masu sauraro da masu kallon malamai. Wallahi akwai abin da ya burge ni a tattaunawa game da matsalan Arafa, azumi ya faɗo ranar Asabar.
Akwai bayanan mutum huɗu da suka burge ni sosai.
Na'am. Masha Allah.
Na ɗaya, malamina Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da ya zo yin magana.
Na'am. Na'am.
Dama wanda ya saba, wanda abin nan ɗinsa yake trending shine Malam Albani na Zaria.
Shine Albani Zaria.
Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Ya ce Malam Albani na Zaria ya karanto ne daga abin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani babba ya tafi akai.
Na'am.
Shi ma ya so ya faɗa.
Na'am.
Menene laifi akai?
Ba laifi ba ne, fahimta abin da ya fahimta.
Dr. Bashir Aliyu, malami na shi ba.
Hafizahullah.
Al-Furqan.
Na'am.
Shi ba yayi makabancin wannan magana din cewa hadisin wasu sun inganta shi. Kaga a da ladabi na ilimi.
Na'am.
Abokina Jabir Sani Mai Hula ya ce yana tare da ingancin hadisi din, amma fahimtar da aka yi na in ya faɗo ranar Arfa za a yi baya tare da wannan fahimta din.
Na'am.
A cikin ladabi da mutuntawa da kimantawa.
Na'am. Kowa na girmama kowa a mataki.
Kowa yana yi, yana yana mutuntawa.
Shi yasa suka ce malami shi san darajar malami.
Yawwa. Sai kuma amini Dr. Jamilu Zarewa.
Na'am.
Duka wa'annan bayan Allah. To sai ina mamaki, wani ma a wajen comment sai daga yana cewa wai sai an haɗa maganganun malaman, yana zagi. Kai kana ana so a tsamar da kai daga halin da kake ciki.
Subhanallah.
Malaman nan suna respecting junansu a babin fatawa din. Malam Albani ya rasu.
Na'am.
Amma sai ka ji ana cewa Malam Albani ya karanto a waje kaza, Allah ya ƙara masa. Dr. Sani ke cewa, Professor Sani Rijiyar Lemo yake cewa Malam Albani mutum ne mai son sunna.
Na'am. Sosai.
To an yi kuskure a son sunnan fa. Shikenan sai a ce ga wanda ya fi.
Gaskiya ne. Sosai ma.
Shi yasa azumtar ranar Arafa, ya yan uwa, hadisi ran asfaran Asabar, hadisin da ake kafa dalili da shi hadisi ne da'ifi.
Na'am.
Gungun malamai sun da'afa shi, kamar Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz.
Na'am.
Duk ta inda aka biyo shi yana cewa hadisi ne da'ifi.
Na'am.
Ya ba shi da'ifanci ta ɓangare bai ce muttarif ne, sannan kuma shaz ne.
Na'am.
Shazi ya iya cewa ya inganta, amma ya ci karo da wanda ya fi shi. Muttarif kuma yana daga cikin nau'uka na hadisai da'ifai.
Na'am.
Ya ce hadisi ne da'ifi. Shi Ibn Baz yana ganin ko ba a lokacin Arafa ma ka zaɓi Asabar ka ce za ka yi azumin ka, ba wanda ya hana ka.
Na'am.
Saboda an samu annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtan Asabar da Lahadi.
Na'am.
Yana cewa rana ne da Yahudawa da Nasara suke girmama ta, suke idin su, ni kuma zan saba musu. Hadisi ingantacce.
Na'am.
Kaga wannan ya ci karo da wancan.
Ya ci karo da wancan.
Sannan hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku yi azumi ran Juma'a, sai dai ku in kun hada da Alamis ko kun hada da Asabar.
Na'am.
Kaga ya nuna mana azumin Asabar.
Na'am.
In ka hada da Alamis zaka iya azumtan Juma'a, in kuma kai Alamis kai Juma'a, dole ne ma sai kai Asabar dan ka fita daga sabon Allah.
Sai kai Asabar.
Kaga wannan duka sun nuna mana akwai azumtan Asabar. Wannan kuma hadisin da ya ce ba za a yi azumi ran Asabar ba, hadisi ne da'ifi kamar yadda na faɗa. Wanda ma suka inganta shi wallahi ba su ce ba za a yi azumi ran Asabar ba.
Na'am.
Kuma da na bibiya na samu maganganun ma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sunan Abi Dawud, in ba na manta hadisin ba, hadisin na dubu da dan wani abu ne, ba zan iya tuna namban ba.
Na'am. Na'am.
Jiya nan nake karantawa.
Na'am.
Yayi maganan in ta faɗo ranan Arafa babu laifi ayi azumi.
Na'am.
Kenan kaga nakaltowa da Albanin Zariya yayi, Allah ya rahamce shi ya ji kansa, ya danganta shi ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya nuna ba za a yi ba.
Amin, amin, amin. Na'am.
Wannan kaman akwai maganganun Malam Albani da bai gansu ba.
Na'am.
La'alla maganar Malam Albani na farko yayi, wa'annan na ƙarshe ne.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam. Sannan akwai wa'anda suke cewa nan annabi ne ya nassanta ba za a azumi ran Asabar ba, babu ruwanmu da maganganun malamai. To ba maganganun malamai ba ne.
Na'am.